Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta 10 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiya. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya NCAA ta yi gargaɗin cewa za ta hukunta kamfanonin sufurin da ke yaudarar matafiya a kan lokacin tafiyar jirage. Muƙaddashin daraktan hukumar Cyrus Najomo ya ce hukumar ba za ta lamunci rashin cika alkawari da kuma kiyaye ƙa'idojin sufurin jirgin sama ba. Ya yi gargaɗin cewa kamfanonin da suke saba ƙa'idoji za su fuskanci hukunci mai tsanani, kamar yadda doka ta yi tanadi. Hukumar ta ce ta yi tanadi mai inganci domin sauƙaƙe yadda ake mallakar lasisin gudanar da kamfanonin jiragen sama a Najeriya da kuma kaucewa kurakuran baya. NCAA tana fatan ganin haka zai sa kamfanonin jirage su tashi tsaye domin gudanar da ayyukansu yadda ya dace, in ji Charles Najomo. NCAA ta jaddada cewa babu wani dalilin da zai hana kamfanonin jiragen sama gudanar da ayyukan cikin tsari kamar yadda ake yi a sauran ƙasashen duniya. Rasha ta yi alƙawarin sakin dukkan 'yan ƙasar Indiya da ke aiki a cikin sojojinta, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Indiya. Wannan alƙawarin ya zo ne ƙarshen ziyarar da Prime Minister Indiya Narendra Modi ya kai birnin Moscow, inda ya tattauna batun da shugaban Vladimir Putin. Delhi dai na neman a sako 'yan Indiyawa waɗanda suka ce an yaudare su ne zuwa ƙasar Rasha bisa alƙawarin ayyukan da ba na yaƙi ba a cikin sojoji. Amma daga baya aka tilasta musu yin faɗa a Ukraine. Aƙalla Indiya huɗu aka kashe a yaƙin da ake yi. A ranar Talata, sakataren harkokin wajen Indiya Vinay Kwatra ya ce akwai 'yan Indiya kusan 35 zuwa 50 a cikin sojojin Rasha, waɗanda 10 daga cikinsu tuni aka dawo da su gida. Ya ƙara da cewa a yanzu ƙasashe biyu za su yi ƙoƙarin dawo da sauran mutanen. Indiyawan da suka makale a Rasha sun ce wasu wakilai ne suka yaudare su da neman kuɗi da fasfo na Rasha. Yawancin waɗannan mutanen sun fito ne daga iyalai matalauta waɗanda aka yi musu alƙawarin aiki, wani lokaci a matsayin masu taimako a cikin sojojin Rasha. A farkon wannan shekarar ma'aikatar ta buƙaci dukkan 'yan Indiya da su yi taka tsantsan tare da nisantar irin waɗannan rikicin. Sanarwar haɗin gwiwa da Indiya da Rasha suka fitar bayan tattaunawar tasu ta ce ɓangarori biyu sun tanadi wasu muhimman abubuwa guda tara na haɗin gwiwa da suka haɗa da makamashin nukiliya da magunguna. Shugabannin sun kuma ce za su yi niyyar haɓaka kasuwancin ƙasashe biyu zuwa dala biliyan 100 nan da shekarar 2030. Wasu muhimman abubuwa guda tara na haɗin gwiwa da suka haɗa da makamashin nukiliya da magunguna. Hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya NERC ta gargaɗi kamfanonin rarraba wutar lantarki Discos da cewa za su fuskanci hukunci idan ba su yi amfani da aƙalla kashi 95 a cikin 100 na makamashin da aka ware musu domin samar da wutar lantarki ga jama'a a kowane wata. Wannan ɓangare ne na sabon umarnin hukumar NERC kan tsarin sa ido kan ayyukan rarraba wutar lantarki. Hukumar ta ce duk kamfanin rarraba wutar lantarkin da ya kasa cika wannan ƙofa na samar da wuta zai ga raguwar kashi 5 cikin 100 a cikin kuɗin gudanarwa da ayyukansu na kwata na gaba. NERC ta gabatar da ma'auni bakwai masu mahimmanci don tantance ayyukan kamfanoni. NERC ta bayyana cewa hukunta kamfanoni ya zama dole don kiyaye tsarin kasuwa da ɗorewar kuɗi. Hukumar ta kuma ce rashin mayar da hankali da kuma martani akan ƙorafe-ƙorafen mabukatan zai haifar da cin tara a kullum daga 1,000 zuwa 10,000. NERC ta karar da cewa rashin bin ƙa'ida na kuma iya haifar da korar jami'an da ke da alhaki. Shugaban NERC Sanusi Garba ya sanya hannu kan wani umarni ne a ranar 5 ga watan Yulin shekarar 2024, inda ya jaddada ƙudurin hukumar na tabbatar da tsauraran matakan tsaro. Kuna sauraron labarai daga Zinariya TV Plus da ke kan manhajar YouTube, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. A yau aka sa ran za a ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta a Gaza da ƙasar Qatar ke shiga tsakani, da sako ƙarin Isra'ilawan da Hamas ta yi garkuwa da su tun watan Oktoban bara. Wakilin Amurka da na Isra'ila za su gana da manyan jami'an gwamnatin Qatar da Masar. Fadar White House ta ce ana tattaunawa ne a cikin sirri da ake fatan kai ga cimma yarjejeniya mai inganci.
Alamun sun nuna Hamas ta rage wasu daga cikin bukatunta ga Isra'ila kafin ta amince da yarjejeniyar tsagaitawa ta dindindin. Sai dai ta ce ci gaba da kai hare-hare da sojojin Isra'ila ke yi a zirin Gaza babbar barazana ce ga tattaunawar. Ƙalla Falasɗinawa 29 ne rahotanni suka tabbatar da mutuwarsu a jiya Talata, bayan hari da sama da Isra'ila ta kai wa makaranta da iyalan Falasɗinawa ke fakewa. Shugaban Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ya ce yana fatan a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan nan a Venezuela cikin lumana, duk da damuwar da 'yan adawa ke nunawa kan yadda ake musguna musu. Da yake jawabi a lokacin ziyarar da ya kai, Shugaba Silva ya ce daidaituwar siyasar Venezuela za ta kawo zaman lafiya a kudancin Amurka. Ya ƙara da fatan dukkan waɗanda za su fafata a zaɓen za su rungumi yadda sakamakon zaɓen ya kasance. Shugaba Nicolas Maduro, wanda tun shekarar 2013 yake kan karagar mulki, na neman wa'adi na uku ne. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na nuna dangantakar babban jam'iyyar hamayya. Sai dai magoya bayansa na cike da fargabar gwamnatin ta kan iya dagula lamuran a lokacin zaɓen. Shugaba Joe Biden na Amurka ya ƙaddamar da taron ƙungiyar tsaro ta NATO a karo na 75 tare da alƙawarin ƙarin makaman kariya ga Ukraine, ciki har da batiran makamai masu linzami. A jawabin buɗe taron kolin mai ƙarfi, Mrs. Biden ya ce a yanzu ƙungiyar NATO ta yi ƙarfi fiye da lokutan baya, saboda yadda ƙasashen ƙawance ke kashe kuɗaɗen tafiyar da ita. An yi bushe-bushe da kaɗe-kaɗe a lokacin da shugabannin ƙawance suka isa zauren taron, kuma Shugaba Biden ya ce ƙawancen shine mafi girma a tarihi. Na cikin mahalartar taron da batun mamayar da Rasha ta yi wa ƙasarsa ke cikin batutuwan da za a tattauna a taron. Ƙarshen labaran kenan a yau, ku biyo mu a gobe domin samun wasu ƙayatattun labaran. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Za ku iya bibiyar mu a kafar mu ta Facebook, Instagram, TikTok, YouTube da kuma shafin X. Ku kasance da Zinariya TV Plus domin samun ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa.